Alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech. Idan muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu kawo muku wasu application ne guda biyu, ko kuma in ce wasu platform ne guda biyu, wa'anda duka cikin wa'annan platform ɗin kowane za ka iya samun a wasu 'yan kuɗin kashewa a cikinsu kuma ba tare da ka sanya ko naira ba. Sai dai idan ka ga dama kuma za ka iya kai depositing, wanda wannan platform ɗin duka cikin su project ne mai kyau, wanda kuma in kai depositing shi ma za ka samu a kuɗi daidai iya dai abin da kai depositing. So yana da kyau dai ka tsaya ka ƙara bincike da kyau da kyau kafin ka ce ko da za ka yi depositing ko da kana so ka yi depositing. So amma dai mu a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka samu ne kyauta ba tare da ka yi depositing ba, ba tare da ka sanya ko sisi ba, za ka samu 'yan kuɗin kashewa, wa'anda kuma wannan applications ɗin guda biyu, ko kuma in ce platform ɗin guda biyu, suna da matuƙar amfani sosai, sannan kuma za su amfane mu. Kuma idan mutum ya tsaya ya kalla kamar yadda za mu koya mashi, so insha Allahu za su amfane ka kai ma. Kamar dai yadda kuka sani, a wannan tasha tamu ta Kaita Online Tech mukan kawo latest update wa'anda kuma mutane suna samun alkhairi da su, wanda kuma ba dole sai ka yi depositing ba, wasu kuma za ku ga mutum sai ya yi depositing. So insha Allah a cikin wannan bidiyon ma za mu kawo application ne guda biyu, wanda kuma wannan application din yana da kyau duk wanda ya kalli bidiyon nan ya tsaya a da kyau a natse domin ya amfana da wannan a platforms din. So na farko, platform na farko shine wanda kuke gani, Wave Tama. Wato za ku ga cewa gashi nan wurin a Wave Tama, ko kuma dai to yanayin dai pronunciations, so kowa zai iya dai karanta shi a yanda ya gan shi. So kai tsaye wannan platform din za ka ga cewa kamar a ce wani robot ne, wanda idan ka zo kai a registration a cikin shi, duk in idan ka registration a cikin shi za su baka wani free robot wanda kuma zai ci gaba da yi maka mining, kuma yana tara maka yan kuɗaɗe, wanda da ya kai $9, za ka iya kai withdrawal ɗin wannan kuɗin naka direct duk wallet ɗin da kake so. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, nawa tun ɗazun yake running, gashi nan yanzu ina da 0.0354 a cent, wanda kuma har yanzu bai kai kimanin darajar dala 1 ba. So amma dai with time in ka bar shi haka yana ta yana ta yi, so insha Allah za ka ga ya zo ya kai ga, amma dai lalle lalle ba a withdrawing sai ya kai dala 9. Idan ya kai dala 9 shine za ka iya kai withdrawal. So wannan baka sanya ko naira ba kenan, shine za ka yi ta jiran shi har sai ya kai dala 9. Amma idan kana da buƙata za ka iya kai depositing. Za ku gani a nan wurin, za ku ga akwai wata minus ga sunan wurin kala kala. Za ka iya kai depositing $30. In kai depositing $30, sai ka zo ka sai a robot wanda zai kama maka $2, sauran kuɗin kuma zai ci gaba kawai da running, wato zai ci gaba da trending da kanshi, kuma suna aje maka profit a kowane rana. So wannan haka yake. So yanzu zan gwada muku ya kuma zaka yi. So kuma akwai wani hikima wanda idan kai shi ma zaka iya ka ƙara samun a wasu dollars kuma su rinka shiga da sauri. Kai tsaye idan ka ga wani wuri gashi nan inda aka rubuta maka share, idan ka taɓa wannan share din zai baka damar ka ɗauki link ɗinka. Alal misali wannan, ka ɗauki link ɗinka. Idan ka ɗauki link ɗinka zaka je kai share ɗin shi into mutane kala kala. Duk wanda ya zo ya downloading sannan kuma ya zo ya registration, ko da bai sanya ko naira ba, za a baka 0.45 cent, wanda kuma kaga kowannen zai ƙara taimaka maka wajen a katara da sauri. So kuma idan ka taho za ka ga cewa akwai abubuwa da dama cikin wannan abun wanda za ka iya ka duba, ba sai wai dole wancan trend din ba. Za ka gani akwai abubuwa kala kala. So amma ni dai a cikin wannan bidiyon kai tsaye kawai abin da zan gwada muku shine zan gwada a yanda za ka zo kai depositing, sannan bayan ka yi depositing kuma ya za ka zo kai samu free, da kuma dai duk abin da ya shafi wasu abubuwa dai. So za ku ga cewa a yanzu ni active people ina da kusan a 96 people, wanda gashi acting level 2, wato waɗanda suka joining banda wannan ya registration sannan wani ya registration. So su ma ina da kusan a 31. Sannan kuma in ka matsa can wannan za ka ga, so duka wannan ana maganar referral ne, wanda kuma yanzu za mu duba mu ga referral nawa gare mu duka kawai gaba ɗaya in general. Zamu zo mu taɓa wurin team member ɗin nan, a alal misali kamar haka. Da mun taɓa team member zai tsaya kawai, zai ɗan yi loading, sannan kuma zai kawo mu shin mutum nawa ne ke karkashi na gaba ɗaya, da kuma mutum nawa ne ya joining wannan platform ɗin da dai link ɗina da na sanya. So duka da yawa anan za ku ga cewa mutane da suka yi joining wannan platform ɗin ne. So wasu kuma ba za ma iya gani ba saboda yawan da suka yi. So wannan platform ɗin yana da matuƙar a kyau sosai. Kuma sannan yanzu zan gwada muku ya za ka yi registration na wannan platform ɗin. Bayan ka yi registration, idan kana so ka yi recharging, ga wurin recharge nan. Idan kana so ka yi withdrawal kuma, nan ne wurin withdrawal, wanda in ka taɓa withdraw zai kawo ka ya ce maka gashi nan kana cewa USDT to withdraw pound is in real time within 24 hours recommendation. Kawai za ka taɓa nan wurin. So da ka taɓa nan wurin kawai za ka koma baya, za ka ga cewa gashi nan wurin "You haven't add a bank card". So wato suna magana ka zo ka ɗauko wallet address ɗinka kai adding da komai da komai. So insha Allah shi ma bidiyo ɗin withdrawal za mu zo za mu bidiyo na withdrawal bayan Duk wanda ya tara nashi ya kai $9. So kai tsaye insha Allah idan muka ga cewa muka fahimci cewa mutane sun tara, so za mu yi bidiyo ta withdrawal. Duk da dai ba wani abu ne mai wahala. Kawai nan zaka ɗauko wallet address ɗinka ka sanya nan wurin, nan kuma ka sanya transaction password ɗinka wanda za a sanya tun farkon registration. So yanzu kai tsaye idan kana so a kai wannan abu nan ɗin, so kai tsaye bayan kai registration za ka ga cewa akwai wani wuri a nan wurin, gashi nan wurin. So da ka taɓa shi a kamar haka zai kawo ka nan wurin, sai ka zo kuma ka sake taɓa a wannan wurin, bari ya dawo. So bayan ya kawo ka, bari mu dan jira shi dawo, sai ka taba wannan wurin gashi nan, saboda shine za a baka free robot. Sai ka taba shi kamar haka. So ka taba shi kamar haka zai nuna maka cewa kawai gashi nan wurin, sai ka taba nan wurin haka. So idan ka taba, to ni nawa saboda na riga na taba shi yasa yake nuna ma haka. So kai tsaye bayan duka ka gama taba wannan, so abin da za ka yi a nan wurin bayan ka gama, sai ka dawo ka taba nan inda na taba wurin home ɗin nan. Idan ka taba nan wurin za ka ga wani wuri gashi nan wurin, my robot. Idan ka gama robot ɗin nan za ka ga cewa sai ka zo ka taɓa wannan wurin to be activated. Idan kai sabon yi ne kenan, za ka gan shi ya buɗe maka a nan wurin. Da ya buɗe maka a nan wurin za ka ga wani wuri activate nan wurin ko kuma give away. So kada ka taɓa give away, kawai ka taɓa activate. Kana taɓa activate za ka ga ya dawo nan wurin at work. Da ya dawo nan za ka ga cewa gashi nan mining ɗinka yana ta yi yanzu, gashi nan wurin. So wannan haka yake. So kai tsaye zan ji nuna muku ya za ka zo kai registration na wannan platform ɗin. Bayan ka yi registration ya kuma za ka ci gaba da duk wasu abubuwan da ya kamata ka yi. So kai tsaye idan kana so kai registration, za ka shigo cikin Telegram channel namu ne kamar yadda kuke gani. Idan baka da link din Telegram channel namu ko kuma baka ciki, zamu aje link din a ƙasan wannan bidiyon. Kai tsaye zaka danna, idan ka danna kawai zai kawo ka cikin Telegram channel namu. Da ka zo kawai zaka ɗauki link sai ka zo kai registration. So yanda zaka yi registration, za ku ga cewa gashi nan wurin, a gashi nan shi zaka ɗauki wannan link ɗin ko kuma ka latsa akan shi a inda yake, kai tsaye zai kai ka wajen registration kamar yadda za ku gani yanzu. So za ku ga cewa wannan a withdrawal proof ne, wato wanda aka cire ne a don mun ku tabbatar da cewa yana fita, ba wai kawai muna bidiyo ba ne ba without bai fita. So sai mun tabbatar da yana fita sannan mai bidiyo. So kai tsaye in ka taba shi kamar haka, da ka taba shi kamar haka kawai zaka bar shi yana ta loading. Sannan kuma a kula, ba su so a yi self referral, ba a self referral, saboda idan ka ce za ka yi ta yin self referral to gaskiya za su gano, sannan za su kulle maka duka account ɗin da ke gare ka. So da farko da kai haka nan wurin za ka zaɓi username ɗin da kake so. Alal misali kawai dai ka zaɓi duk username da ka gaya maka nan wurin, ko ka canza wannan country code ɗin ka maida shi Najeriya, ko kuma ka ƙyale shi kawai haka yanda ke. Kawai nan wurin sai ka sanya number wayan ka alal misali kamar haka. Nan ka zo ka zaɓi password ɗin da kake so, nan ma ka ƙara zaɓi password ɗin da kake so. Wannan kuma invitation code namu ne, kawai zaka bar shi haka, sai ka taɓa wannan wurin register. So da kayi wannan kai tsaye kawai zai buɗe maka ya shigar da kai kamar inda na nuna muku, wato cikin nawa. So da ya kawo ka a nan ciki, alal misali kayi registration, kawai sai ka zo ka taɓa nan wurin home, sai ka taɓa nan wurin inda kuka ga na taɓa, sai ka ƙara taɓa nan wurin, kawai sai ka taɓa wannan ɗin nan ga ta nan wurin, kana taɓa ta alal misali kamar haka. So da ka taɓa ta kawai sai ka dawo baya kuma gaba ɗaya, sai ka zo a so sai ka zo a ka taɓa wannan wurin gashi nan wurin. So da ka taɓa shi kamar haka, so shine zai kawo ka nan. Sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda ka ga na ɗan zagaye haka. So da ka taɓa nan wurin sai ka zo kawai ka taɓa wannan wurin to activate ɗin, sai ka danna activate. Kana danna activate shikenan kawai zaka ga ya dawo nan wurin ya ci gaba da aiki. So wannan platform ɗin kenan, wato shine platform na ɗaya wanda zaka iya samun a dala tun daga 1 har dala 10, dala 12, kuma ka cire shi kyauta ba tare da kayi depositing kayi komai ba. So platform na biyu shine wannan platform ɗin da kuke gani, wato a Twitter followers, wanda kuma shi kawai zaka ga dai sunan shi kenan. So shi kuma wannan platform ɗin amfanin shi wato shine kai tsaye idan kai registration sannan kuma ka je kai inviting mutum 40, zaka buɗe WhatsApp group, wa'annan mutanen da kai inviting ana da buƙatar su shiga ciki. Idan suka shiga ciki kuma za su yi completing task har na tsawon kwana 3. So da zaran sun yi wannan task din na tsawon kwana 3, akwai number wanda zaka ma magana. Idan ka mashi magana shi kuma zai yi upgrade ɗinka zuwa BIP1, wanda BIP1 a kowace rana zaka iya samun dala 3, kuma zaka iya shine minimum withdrawal, zaka iya ka cire wannan dala 3 a kowace rana. So abin da ya ku fahimta cewa wannan yayi daidai da a wani platform da muka taɓa yi, Inks Video Push, wanda mutane da dama sun yi missing Inks Video Push. So shi ma haka aka yi shi, wanda aka yi inviting mutane, kuma bayan an yi inviting mutane kai tsaye suka rinka ba mutane BIP1, wanda ni ma ina daga ciki, kuma akwai mutanen mu da yawa wanda a lokacin har wani group muka buɗa wanda muke yin self referral, wannan ya taimaka ma wannan, wannan ya taimaka ma wannan, wanda kuma mutane da dama sun samu wannan, kuma mutane sun samu wannan BIP1 din kuma wanda ya amfani mutane sosai. So shi ma wannan kusan haka yake, wanda za ka ga cewa da ka zo kai registration za ka zo ka taɓa wurin task. Idan ka taɓa wurin task za ka ga cewa nan saboda na riga na yi task ɗina. So da ka yi registration za ka zo ka taɓa wurin BIP ɗin nan. Idan ka zo za ka ga cewa gashi nan wurin a BIP ɗin su za ka ga task biyu za ka yi kawai, wanda kuma a kullum za ka samu $1, wanda kuma ko wannan ɗin kaɗai ka riƙe kai ta yi kai ta yi, da ka tara $3 za ka iya ka cire. So da ka buɗe shi nan wurin sai ka zo ka taɓa wannan wurin receive. So kana taɓa receive zai kawo maka task guda biyu.
Wanda zaka taba su, in ka taba su zai kai ka alal misali kamar Twitter. Ko da baka da Twitter, kawai zai dan kai ka dai, sai ka dawo back, sai ka danna wurin submit. Shi ma na ɗayan ka ƙara danna kuma ka dawo back ka danna submit. So da kai wa'annan zaka ga cewa kai task ɗinka complete. So idan kana so kai ma ka shiga cikin gasar wa'anda za a ba a VIP1, wanda za ku ga cewa darajar VIP1 tana kusan $98, kun ga kusan yana da ɗan tsada. Sannan VIP2 ɗin yana $298, wanda kuma wannan idan dai kana son kai depositing, zaka iya kai depositing, saboda wannan lalle lalle zai yi kamar a ceceniya kamar Inks Video Post, domin zai daɗe, duba da yadda suka ba da cewa mutum in ka samu mutum 40 za su baka VIP1. So ku tabbatar da cewa wannan platform ɗin zai daɗe, wanda zai iya ɗauka kusan wata 2, wata 3. So kaga idan kaga kana da dama, kai tsaye zaka iya kai upgrading to VIP1 idan kai baka iya a referral ka tara mutum 40. So kai tsaye yanzu duk wanda ya zo ya zai shiga. So kai tsaye zaka ga cewa a yanda zaka yi kai registration wannan. So wannan za ku ga cewa $1 ita ce wadda na yi a abin nan yau. So kai tsaye idan bayan ka gama registration ɗinka da komai da komai, sai ka shigo a nan wurin inda ka ga cewa invite friends. Kana shigowa nan wurin, sai ka ɗauki referral link ɗinka, alal misali kamar haka, za ka je ka ci gaba da sharing ɗin shi duk wuraren da ka san cewa mutane za su iya gani su taɓa. Kai tsaye dai za ka yi bayanin cewa gashi gashi gashi. So bayan ka ɗauka ka yi sharing duk inda za ka yi sharing, sai ka haɗa WhatsApp group ɗinka. Idan ka haɗa WhatsApp group, sai ka yi attaching da wannan. Idan ka yi attaching, duk wanda ya zo a yi registration sai ya shiga wannan WhatsApp group ɗin. So kaga za ka yi control ɗin mutanenka. Bayan duka ka gama haɗawa, sannan in ka gama, akwai wurin da zaka zo ka taɓa, akwai wani wuri nan wurin nan zaka je kai magana da customer service. In kai magana da customer service, za su iya ce maka to ka je ka nemi team leader ɗinka. A team leader ɗinka, wato shine agent ɗinmu, agent ɗin da ke akwai gaba ɗaya na wannan team ɗin. So ni ma zaka ga cewa in ka mashi magana a Telegram, so za su baka, za su iya gaya maka cewa to gashi. So amma kuma zan yi ƙoƙarin in gano waye ne exact guda ɗaya wanda duka kowa idan yayi zai iya mashi magana. Sannan kuma in ka tara mutanen da ake da buƙata, za su sanya maka wannan VIP, za su sanya maka wannan VIP 1 din ba tare da an sha wahala ba. So yanzu kai tsaye idan kana so ka yi wannan registration din, kai tsaye zaka shiga cikin Telegram channel namu kamar yadda yake nan wurin. Da ka zo cikin Telegram channel namu, zaka ga cewa gashi nan wurin mun aje link din. Ga link ɗin nan wurin mun sanya tun ɗazu. Idan kuma ka riga ka yi registration, to kai tsaye ka taɓa wannan link din wanda zai kai ka cikin WhatsApp group namu na wannan platform ɗin da muka buɗe, wanda kuma dama an ce duk wanda ya invite ɗin mutane, so zai ka buɗe WhatsApp group ne domin su shiga ciki. So da ka zo kawai ya buɗe maka haka, kawai zaka taɓa joining. Kana taɓa joining, sai ka shiga cikin wannan group ɗin. So a cikin wannan group ɗin za mu rinka sanya information duk da suka shafi wannan, sannan kuma za mu gayyaci shi agent, wanda idan mutum ya zo yayi registration na kusan mutum 40, kai tsaye za a bashi VIP1. Idan suka duba suka tabbatar da duk abin da suke nema yayi intact, so za su bashi VIP1. So wannan abin da za ka yi kenan, ko da a ce wai ka yi registration tun ɗazun, so kada ka manta ka taɓa wannan link ɗin domin ka shiga WhatsApp group, wanda nan ciki za ka samu information na wannan platform ɗin. So idan kuma kai yanzu kana so kai ma ka yi, kai tsaye bayan ka yi registration ɗinka da komai da komai, to ka tabbatar da ka buɗe WhatsApp group, ka sanya mutanenka, wanda wannan mutanen su ne za su rinka duba. So shi agent ɗin zai shiga shi ma WhatsApp group ɗin, zai duba ya tabbatar da shi mutanenka da ka sanya real wato real registration ne suka yi suka shiga, ko a ce fake kai, ko kuma a ce self referral kai. So idan ka tabbatar da cewa ka yi self referral, kada ma ka nemi cewa zaka samu VIP1, saboda ba za su sanya maka ba. So kai tsaye da ka zo zaka taba wannan link din, alal misali in kana so ka yi register. So da ka taba shi kamar haka, zai buɗe maka nan. Da farko nan zaka sanya email address ɗinka, nan wurin zaka zaɓi password da kake so ka sanya, nan ma kuma sai ka ƙara sawa. Nan kuma shine transaction password ɗinka, wato duk in zaka yi withdrawal ko kuma zaka yi recharging, wannan password ɗin shine zaka sanya. Nan ma zaka ƙara maimaita shi, kawai sai ka taɓa wannan a get verification code. So kana taɓa wannan get code, za su tura maka shi cikin email address ɗinka. Sai ka je email address ɗinka, sai ka ɗauko, kawai sai ka zo ka taɓa wurin registration. Wannan kuma invitation code namu ne wanda zaka bar shi nan wurin. Kana taɓa registration, so insha Allah komai da komai zai yi lafiya lau, sai ka shiga. So da zaran ka shiga a wato shine zai nuno maka alal misali kamar nan wurin. So da ka shiga, zai nuno maka shi kamar haka yadda kake
Yawa, duk wanda ya registration, kai tsaye zaka buɗe. In ka buɗe shi bayan ka gama registration, zai nuna maka haka. So idan ya nuna maka haka, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka task. Idan ka taɓa shi kamar haka, za ga cewa a BIP 0 suke ba da, wanda kuma a BIP 0 ɗin nan inda ka tara minimum withdrawal a za ka iya withdrawing. So da ka zo nan wurin, za ka ga wurin BIP, gashi nan wurin BIP. So da ka taba shi, za ka ga wuri nan wurin inda aka sa maka receipt, wato BIP 0, sai ka taba kamar haka. So da ka taba, za ka ga cewa today has already received. Ni na riga na taba receipt din. So da ka taba receipt din, sai ka dawo nan inda aka ga task, sai ka taba shi kamar haka. So da ka taba shi, za ka dan bashi lokaci. In ya buɗe, sai ka taba wannan jump din. In ka jump ɗin nan, zai dan yi maka haka, zai kai ka kamar Twitter.
So in ma kana Twitter a wannan ɗinka, in ma baka da Twitter, kai tsaye dai in dai dan kawo ka haka, sai ka koma back. In ka koma back, za ka ga cewa ya buɗe maka nan wurin submit, kawai sai ka taɓa submit kamar haka. Shi ma wannan ɗayan haka za ka mashi. Idan kai haka, shi ma za ka ga ɗan yaka. So za ka ɗan jira shi kaɗan ya ɗan yi kamar dai ka je ka yi, sai kuma koma baya, sai ka danna submit shi ma. To shikenan, za ka yi refreshing, insha Allah za ka ga cewa yayi. So dukan shi ma zuwa anjima za mu yi bidiyo kan shi ma da yanda za a yi samu shi da wuri da komai da komai. Za ka ga cewa ga shi ga in shi.
So wannan haka yake, wanda kamar yadda nuna muku cikin wannan bidiyon, haka za ka yi wannan task ɗin kuma da komai da komai, wanda shi ma insha Allahu da zaran ka tara za ka ga cewa ana withdrawing ɗin shi lafiya lau, successful. Wanda kuma wannan gaskiya shi sabon platform ne, ko da a ce kaga kana iyawa, kai tsaye za ka iya kai depositing kamar yadda muka yi depositing a lokacin a X video push, wanda za ku ga cewa duk wanda ya depositing a farkon da muka yi X video push, so na san insha Allah kowa ya mai da kuɗin shi, kowa ma ya ci riba a wanda ba karamar riba ba. So insha Allah a cikin wannan bidiyon a nan za mu tsaya, wanda idan kana so duk wani information da kake so dai a cikin wannan group din da muka buɗe, a nan za ka iya ka samu duk information da za a sanya akan wannan platform din. So nan wanda kuke gani wurin wallet address ne. Idan ka zo za ka ɗauki wallet address ɗinka TRC20 Binance ko kuma a Trust Wallet, sai ka zo ka sa ta nan wurin kawai, sai ka danna wurin add wallet address. So da kayi wannan shikenan, successful, kayi adding abun ɗinka. So ku kula, kada ka sake ka gaya ma wani password ɗinka ko email address ɗinka wanda kai registration, domin gudun a yi scamming ɗinka. So insha Allah a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.